Mu har ila yau maganan da muke yi ba wai maganan mu ƙwace makaranta ko a sai da makaranta muke yi ba. Duk wanda ya zarge mu akan haka ya ɗauki alhakinmu. Mu har ila yau magana muke yi akan cewa lallai lallai a dawo da waƙafi yanda mahaifinmu ya tsara shi. Saboda duk an caccanza tsare-tsare da yawa a kai, kuma muna nan akan bakanmu, ba za mu janye ba. Kuma lallai mun shiga kotu da su. Abin da muke nema da su a kotu shine abu ƙwaya biyu ne kawai. Shine su zo su yi mana bayanin shiga da fitar kuɗi da yake shiga makaranta ya fita. Wanda ni na sani a majalisin karatun mahaifinmu, wanda makaranta tashi ce, amma bayanin shiga da kuɗi da yake na makaranta yana mana bayanin komai. Wanda su kuma yanzu.
Yar marigayi Sheikh Auwal Albani Zaria kenan Aisha ta fito take bayani game da haƙuƙuwan da take ikirari nasu ne magada ko in ce wakilai na marigayi Sheikh Auwal Albani Zaria daga cikin ɗalibansa take zargin sun danne musu.
Muhammad Auwal Adam Albani Zaria. Ina ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, sannan kuma ɗaya daga cikin ɗaliban Darul Hadisi Salafiyya. Ina da registration number matsayina na ɗaliba.
Sai tambaya na gaba na biyu, shin menene alaƙar ki da
Eh, Abdurrahman babban yayanmu ne. Shi ne babban yayanmu. Eh, ɗakinmu ɗaya, mamanmu ɗaya da shi. Ba mu mamaki ba da bidiyon da muka ga Abdurrahman ya yi. Tabbas zai iya yin wanda ya fi wannan ma. Kuma muna tunanin zai iya zuwa ya ƙara wata ƙaryar. Amma mu har ila yau muna ɗaukar shi a matsayin ɗan uwanmu. Wannan bidiyon ma ba mu so mu yi shi ba. Ta kai mu dole ne mu zo mu bayyana ma duniya halin da ake ciki, shi ya tunzura mu. Ɗan uwanmu ne. Ba za mu so mu tona mishi asiri ba. Amma ba yanda muka iya. Saboda akwai abubuwan da ya faɗa ma duniya wanda idan duniya ta ji dole za ta ce don me yasa muka zama haka. Mu har ila yau maganan da muke yi ba wai maganan mu ƙwace makaranta ko a sai da makaranta muke yi ba. Duk wanda ya zarge mu akan haka ya ɗauki alhakinmu. Mu har ila yau magana muke yi akan cewa lallai lallai a dawo da waƙafi yanda mahaifinmu ya tsara shi. Saboda duk an caccanza tsare-tsare da yawa a kai, kuma muna nan akan bakanmu, ba za mu janye ba. Kuma lallai mun shiga kotu da su. Abin da muke nema da su a kotu shine abu ƙwaya biyu ne kawai. Shine su zo su yi mana bayanin shiga da fitar kuɗi da yake shiga makaranta ya fita. Wanda ni na sani a majalisin karatun mahaifinmu, wanda makaranta tashi ce, amma bayanin shiga da kuɗi da yake na makaranta yana mana bayanin komai. Wanda su kuma yanzu sun lulluɓe kansu, sun takura kansu na wasu adadi da su kaɗai suke yin abin da suke yi, ba mu sani ba. To mu muna son a ringa irin wannan transparency ɗin ne da mahaifinmu yake yi. Sannan kuma sai magana ta biyu, cewa idan ba za su iya riƙe wannan waƙafin ba, ba su kaɗai ba ne ɗaliban malam, akwai ɗaliban shi aƙalla fiye da 2,000 a Zaria kaɗai, banda wajen Zaria ma. Idan ba za su iya riƙe wannan waƙafin ba, akwai wanda za su iya riƙewa, su bi kuma tsarin da ya tsara ta a kai. Kuma muna nan akan bakanmu, ba za mu janye ba. Duk da al'umma sun yi kuskuren fahimta tun da ba su ji daga bakinmu ba. To ni yau na faɗa muku cewa ga abin da muka kai su ƙara a kai, cewa sun dunƙula kansu suna wasu abubuwan da ba mu fahimce su ba. Muna son a dinga komai open ne. Kuma waƙafi na mahaifinmu, waƙafi muna son waƙafi. Mu ma muna fatan Allah ya azurta mu mu yi irin waƙafin da ya koma fiye da nashi. Amma lallai lallai sai an dawo kan turbar da ya ɗora waƙafin nan a kai. Ba za mu taɓa bari ba, saboda ba zai yafe mana ba ma idan ba mu yi wannan ba. Mu muna gani ne, muna faɗan addini ne, ba wai na wani abun duniya ba ko wani abun rayuwa. A'a, mu muna ganin wannan ya zama mana dole a matsayinmu na 'ya'yan shi kuma ɗaliban Darul Hadis. So wannan abin da zan iya cewa game da shigan mu kotu, insha Allahu. Ra'ayina don in fara business, bayan rasuwan mahaifinmu na lura ina daga cikin manya a cikin 'ya'yan shi, wanda dole akwai hidimomi na ƙannena da ya kamata a ce ni ma na ɗauke wani ɓangare. To sai na zauna na yi tunanin yadda mahaifinmu yake nuna mana mahimmancin karatu, haka mahimmancin neman na kai yake a gurinmu, ya nuna shi mu. To shi ya sa dukanmu, kusan dukanmu muna da ra'ayin mu dogara da kanmu. Shi ya sa na fara wannan harka na business ɗin online. Da farko na nemi su bani teaching a nan Albani Science har karo uku. Ina ga na farko Mahmud na ba ma takardar neman aikin, ya ce in kawo mishi zai kai gurin nan hukumar makaranta. Ni dai tunda na ba Mahmud takardun ban ƙara jin wani bayani ba. Sannan na biyu da kaina na ɗauki takardun na tafi da su gurin Abdulrafi'u, Dr. Abdulrafi'u, na kai mishi takardun. Sai a lokacin yake bani shawara, yake ce min shi kuwa idan har da zan riƙe business ɗin nan nawa hannu bibbiyu, ai ya fi mun ma wannan koyarwa. To sai nake la'akari bayan na dawo nake tunanin to me yasa baya son in yi koyarwa, me yasa baya son in zo in yi koyarwa a gurin? To shi ma dai a lokacin ya karɓi takarduna ya ce in kai ma ya ce in kai takardun makarantar. To ni dai na je na samu principal ɗin a lokacin da yake nan na bashi takardu, daga nan ban ƙara ji ba. To tunda na ji shirin yayi yawa, kawai sai na ce bari dai in kama business ɗina. To alhamdulillah da na fara business ɗina, na karɓi wannan gado na da ake maganar shi mijina ya cinye min. Business na fara na ja jali da gado na. Jali na ja da gado na na fara harkar business ɗina. Har na faɗa wannan harka ta online. Duk wata mace ina tunanin ta san wannan matsala ta pre-order da aka yi. Ba ni kaɗai ta shafa ba. Zan iya kawo mata 100 da suka faɗa wannan harkar ta pre-order. Kuma ni na ɗauke ta a matsayin jarabawa ce ta Ubangiji a rayuwata. Saboda garin neman halak ɗina ne Allah ya jarabce ni da wannan. Kuma insha Allahu bayan shi zai zama alkhairi. Mahaifinmu bai koya mana roƙo ba. Wallahi ina jin ƙasƙanci a ranar da aka rubuta ana neman roƙo, amma ba yanda zan yi ne. Ba yanda zan yi ne shi yasa na ba da go ahead ɗin a yi. Saboda duk hanyar da ta dace in nemi taimako, na nema ban samu ba. Ga mutane masu haƙƙi sun taso ni a gaba. Sun taso ni a gaba, na rasa inda zan saka rayuwata. Na ga meye maslaha na ƙarshe, kawai in nemi taimako, tunda ba zan yi sata in biya su ba. Shi ne kawai dalilin abin da ya sa na ce a yi posting ɗin, ko Allah zai sa a dace. Kuma alhamdulillah na ga al'umma sun kawo taimako, taimako alhamdulillah. A nan ne na tantance wane ne mahaifina, na wanda zai bani yaƙini da kuma in samu ƙarfin gwiwan cewa lallai lallai mahaifina mutumin kirki ne, kuma wannan abin da nake yi abin alkhairi ne, kuma jarabawa ce ta same ni a cikin shi. Alhamdulillah, alhamdulillah zan ce, saboda Allah ya bani miji mai fahimta, miji mai sanin ya kamata. Don gaskiya ni ina tunanin anya akwai macen da ta samu miji irin nawa? Na farko ya ƙarfafa min game da sana'ata. Sannan wannan hali da na shiga da aka damfare ni ya ba da gudunmawar shi sosai na tausasa ni da ƙarfafa min gwiwa. Kullum cikin bani ƙarfafa min gwiwa yake. Sannan magana da ake ta cewa wai mazajenmu ne suke tunzuro mu don mu karɓi Darul Hadith su ci moriyarta, wannan magana ba haka take ba. To shi Abdurrahman ya manta lokacin da ya kira mu gida, ya ce mu zo ga takarda mai signing, za mu karɓi makarantar mahaifinmu saboda ba a gudanar da waƙafi yanda ya kamata yanda mahaifinmu ya tsara. Ya manta da wannan maganar? To ina tuna mishi. Shi ya fara kawo wannan tunanin na cewa su Asgar da su Abdurrafi'u ba sa yin abin da ya kamata na dangane da yanda mahaifinmu ya tsara waƙafi. Abin da zan yi a ƙarshe shine ina addu'a yanda suka raba kanmu da ɗan uwanmu, tunda tun a farko kanmu a haɗe yake yana ƙaunar mu yayanmu kenan Abdurrahman, amma yanzu sun farraƙa tsakaninmu da shi. Ina addu'a yanda suka farraƙa tsakaninmu da shi Allah ya farraƙa tsakaninsu da iyalansu. Sannan Abdurrahman ya sani muna son shi, har gobe ɗan uwanmu ne, ba za mu taɓa yada kai ba. Wannan zancen da muka fito muna yi, na gaya maka dole ne ya sa muka fito muna yi. Amma muna addu'a Allah ya waiwayo da hankalinka ga 'yan uwanka, saboda su wa'incan ba za ka fahimci su waye ba. Har sai in Allah ya dawo da tunaninka gare mu, za ka fahimci abin da mu ma muke, kuma muna maka addu'a kullum, za mu ci gaba kuma da maka addu'a. Allah ya waiwayo da tunaninka ga 'yan uwanka. Sannan daga ƙarshe ina wa mahaifinmu addu'a da Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya albarkaci bayan shi. Ya Allah, duk wanda yake son ya ga mun tarwatse, ya Allah ka mayar mishi da aniyar shi.
Kwana-kwanan nan na san kunan Kaduna watakila kun ma fi ni sani, ni a social media na gani rigimar da ake yi tsakanin wasu daga cikin 'ya'yan marigayi Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa da rahama, akan cewa makarantarsa Darul Hadith ko da kuma Albani College shin wakafi ce ko kuma ba wakafi ba ce. Wasu daga cikin 'ya'yan watakila zugo su ake ta gefe, suna so su ce ai wannan wakafin bai yi ba, makaranta ma kayan gado ce. Ba ni da details din, amma watakila tunda Malam Albani Allah ya masa baiwa ta hangen nesa, watakila ya riga ya yi abin da ya kamata na documentation, shi yasa hakan masu wannan ba zai cimma ruwa ba. Su wannan abin da nake ƙoƙarin nunawa a nan shine yadda idan ba a ɗaure kadarar wakafi ba take salwanta. Ina da personal experiences guda biyu zuwa uku na irin wannan abu, wanda aka sanya ni a ciki a matsayin member na trustee da za mu kula da wakafin wasu, kuma muka fara kulawa da shi, amma daga baya magada suka kore mu, kuma ba yadda za mu yi haka muka koru. Saboda me? Saboda ba mu da locus standi, ba mu da takardar da ta alakanta mu da abu, ba a yi rubutu yadda ya kamata da za a ce abin a hannunmu yake ba, ta yadda idan muka yi kararsa a doka muna da hujja kwakwara da za mu iya karbewa. Don haka ma na ɗaukar wa kaina wata matsaya tun bara, in dai za a sa ni akan wakafi to sai idan an yi rubutun da ya kamata, an bani dukkanin kariya ta doka yadda doka ta tsara. In ba haka ba, ba zan shiga ba. Akwai wani bawan Allah kwanaki, Allah ya ji kansa da rahama, attajiri ne a Maiduguri, nakan ba da labarin dan mu ɗauki darasi a ciki. Ya kira ni bayan ya ga wani program ɗina kwanan nan ma ya gaska masu an ƙara sashi a Sunna TV, ya kai shekara 2 ko 3 ne magana akan wakafi. Sai ya tasirantu da abun, yasa aka nemo ni yana Maiduguri. Muka yi appointment da shi, naje ya nuna min kadara a abin da ya bayyana gare ni, kadarar da ya ware wallahi ta fi ta rabin biliyan, ta fi sama da naira miliyan 500, saboda shaguna ne, gidaje ne, kadarori daban-daban, kuma a prime location, saboda dattijan attajiri ne. Akan zai yi wakafin su, akan yana so na guiding ɗinsa. Na tafi da proposal ɗin yadda za a yi da hanyoyin da za a ba a ɗaure waɗannan kadarorin saboda kar su wargaje bayan babu shi, dan a lokacin ma na san ya kusa 90 mutumin. Bayan na zo na bashi, da ya duba a cikin bayanin da nake masa ya fahimta gaba ɗaya, sai ya ce to zai neme mu da ni da wanda ya kai mu wajensa. Bayan na tafi bai fi sati ba sai ya bugo min waya ya ce shi dai a cire batun lauya ɗin nan a ciki, in dai da lauya shi gaskiya baya so a yi da lauya a ciki. Nace to ba ni ba ne fa, ba ni ba ne lauyan. Na ba da shawara ya zama da lauya a cikin kwamitin, wanda shi zai yi dukkanin abin da yake buƙata na doka, tunda ni na san doka zan iya bashi shawara yayi. Ina magana da yaren lauyanci zai fahimce ni, ko ba haka ba? Ba ni nace mishi ba fa ni ba ne, ya ce a'a shi ba yana magana akan ni ba ne, shi bai ma san ni lauya ba ne, shi ba yana magana akan ni ba ne, shi dai harka da lauya sun taba cutarsa, gaskiya dai baya so da lauya. Wancan professor da muka tare da shi ya kai ni wajensa, nace masa to gaskiya in dai babu lauya ba za a yi waɗannan rubuce-rubucen ba, ni kuma bana ciki. Yace to ai kar a bashi. Nace to ai ko ka bashi ma an bashi ai. Wannan dattijan da kake ganin sa yanzu dai ya riga ya tafi November, December, rana ta yi riga ta yi ja kuma ta kusa faɗuwa. Ita ce gaskiyar magana ai. In ya rasu za a zo a bar mu da rigima ne, an danka maka amana da ba za ka iya kiyayewa ba. In dai ba za a yi rubutu ba, nace gaskiya ba zan shiga ba. Haka aka yi, yayi bai yi ba, ban ƙara komawa ta kai ba. Bayan bai fi shekara 1.5 ba sai Allah ya masa rasuwa. Yanzu dai maganar da nake muku, wannan kudirin sa na yin wakafi ya zama na siyan mansiya, domin an riga an raba wannan kadara a cikin gado. Mahallin shahid da nake faɗa a nan shine, duk lokacin da za ka yi wakafi, ka yi ƙoƙari ka tabbatar da cewa an yi rubutu yadda ya kamata, ka ɗaure shi da ƙa'idoji na dokar ƙasa, domin wakafi constitution ɗin Najeriya ma ya ambace shi. Section 262 sub 2C da 277 sub 2C na 1999 constitution ya ambaci wakafi.
Da waqf da ke aka rubuta a matsayin ɗaya daga cikin personal Islamic laws da yake within the jurisdiction na Shari'a Court of Appeal ko FCT ko kuma na jihohi. Sannan ta fuskar yinsa hanya mai sauƙi ne. Company and Allied Matters Act ya yi recognizing abin da yake da alaka da trust wanda yake da perpetual succession. Duk da ba ambaci wakafi ba, za ka iya yin trust ko foundation ka sa mata ka'idoji na wakafi a ciki. Daga nan duk tunda ka yi creating legal personality, to duk abin da kake so ka bayar a ajiye maka, a kula maka da shi, sai ka danka ƙarƙashin wannan gidauniya. Ko kuma idan ma baka yi taka foundation din ba, akwai foundations na addini da suke ayyuka ire-iren wannan, zaka iya sanyawa a hannunsu. Ka yi wakafi dan marayun garinku, garinku yana can Jigawa ko yana Taraba ko yana Gombe ko yana Yobe, amma kana nan Kaduna, kana da wata kadara da kake so a kula da marayu, zaka iya samun existing ƙungiya ta musulunci wacce take harkar wakafi, ka rubuta cewa ka sanya shi a hannunta. Ita kuma aikin ta shine duk sanda ta karɓa, ta je ta binciki kwamitin marayu na wannan garin ta danka musu. Amma dai ya zama akwai rubutu, kuma idan an tashi yin kwamitin da za su kula, ya zama an kula da nau'in mutane daban-daban. Ya zama a cikin wakilan akwai ƴaƴa, ƴaƴan nan idan ɗaki daban-daban ne a samu representation. Daga ciki ka zama akwai ƴan uwanka wanda ba su da gadonka, ka sa su a ciki. Ya zama kana da wasu aminanka wanda a duniyance ka aminta da su, in baka nan za su riƙe maka amana. Ya zama ka sanya wani daga cikin waɗanda suke mutanen da ake kyautata musu zato suna kusa da Allah, malamai. Sannan kuma ya zama akwai, in zai yiwu, akwai wanda ya san doka, a samu legal advisor da yana cikin wannan kwamitin saboda ya guiding wannan tafiyar ba tare da an samu matsala ba. Kuma a yi ƙoƙari a yi mixing ta wajen shekaru, a samu 'yan November, a samu 'yan August, in zai yiwu a hada hadda 'yan July da June. Kun gane abin da nake nufi? Na'am. In an samu 'yan sittuna saba'una, ai wannan overtime suke. Baba, Allah ya kara albarka a rayuwa. Sittuna saba'una suna overtime ko? Yawwa, to kaga in ka tattara 'yan sittuna saba'una bayan 20 ko da kila in ka hada 10 kwamiti, bayan 20 sai a wayi gari babu kowa. To amma idan ka hada ga sittuna saba'una, ga kuma 'yan kamsuna, ga 'yan talasuna arba'una, to sai tafiyar sai ta yi kyau, sai ya zama akwai perpetual succession, akwai mentorship, ana ganin cewa tafiyar za ta yi kyau. Duk tafiyar da kaga ga dattawa masu farin gemu, ga matasa masu bakin gemu, watakila wasu su haddasu ma, to wannan tafiya ce ana sa rai cewa za ta yi kyau.